Nan sai ta yi insha Allah bi iznillahi ta'ala. 'Yan Nijar, ina féliciter ku. Gagarumin taro da kuka zo aka yi, aka je aka je ƙuri'a, General Abdulrahman Tchiani ya lashe. 'Yan demokradiyya aka ce bye bye, shekara 10 ta yi. Allah ta ku riko, Allah taimaka, Allah taimaka. To don haka sako da aka bani shine zan isar yanzu. 'Yan Libya, ku shurare ni, kuna ji na sosai. An yi ta turo mini doléances iri-iri, na gaya muku ba Nijar ba nake, ko ba haka ba? Da yawa in suka kira sai su ce ka ce ma General Abdulrahman Tchiani, Alhaji Bubakar, ka ce ma General Abdulrahman Tchiani. To zan isar da saƙonku zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. 'Yan Libya, ga halin da suke ciki. Waɗanda aka ce za a je a kwaso su, da yawa suna can an bar su, suka ce ba a taho ba da su, a can aka bar su. Kuma suka ce in sun yi aiki sun ƙare za su zo gida, zuwa gida jika 50 ne suka ce. To wannan jika 50 kin suka ce in sun zo kan hanya, Laraba askara wannan nasu suke amshe kuɗin saboda rashin imani suke amshe kuɗin. In ka ce a ƙafa za ka, ƙarshen ta ko kai ko ranka ne, wa'ansu akan hanya suke mutuwa, sai dai ƙasusuwansu da za a gani a cikin désert. Na yi ta ganin wannan. Ku diba ku gani, ko bargo su ba su ba, babu ko tabarma ba su shimfiɗa musu ba, saboda ba su ɗauke su ba a 'yan adam. Don haka ya kamata lalle 'yan CNSP, waɗannan ƙasashen na Larabawa, gaskiya a san hanyar da aka bi da su, muka san irin tahiyar da za a yi, saboda suna walakanta 'yan uwanmu. Wallahi da na ga wannan bidiyo, na rantse da Allah sai da na kuka. Allah, Allah, sai da na kuka. Akwai takaici, akwai ban tausayi yanda suke walakanta su, kuma bisa kan irin aiki da bai taka kara karya ba za a je a riƙa ba 'yan uwanmu ana walakanta su, ana walakanta su, ana kaskanta su. Me yasa suka tayi can? Neman halalkin su ne. Dan Nijar na shaide shi, ba yanda za a yi ka samu dan Nijar harka ƙwaya, harka sata, harka duk inda dan Nijar je neman halalkin shi yake, bawan Allah ne. Wannan muna da wannan, ina tutiya da 'yan Nijar a bisa kan wannan. Dan Nijar ba zai je bai sata. Duk wani abu na ƙwaya da zaka ji ba zaka ji ba an kama dan Nijar. To a gurin da suke, kuna ji abin da suka faɗa a bidiyo kin da Kabiru ya sa, kun ji shi. Gashi abin da suke faɗi, suka ce diya sun mutu anan. Saburo ya ce cije su, waɗansu sun yi malati anan, waɗansu kuɗin ɗan kuɗin da gare su magani suka saya, waɗansu na maganin ma basu da, anan suka mutu. Anan suka mutu. Neman halal. Ha? In suka huto za su yi gida, ɗan abin da suka yi na aiki Laraba su amshi askaransu. In suka ce a kafa za su yi, wani a kan hanya ke mutuwa da ishirwa da yunwa. To ƙasa tana da arziki, tana da wannan, inda yau a ce wa'ancan 'yan demokuraɗiyya shekara 30 sun tsaya sun yi aiki tukuru, ya 'yan ƙasar su za su huto su yi ƙasashen Laraba a walakanta su? Me yasa muke wannan gwagwarmaya? Me yasa muke wannan jihadi? Irin wa'annan kakin da waɗanda suke 'yan ƙauye a gida, waɗanda suke wahala, suke tagayyara da yunwa, ruwan sha babu, hanya babu, 'yan siyasa sun cinye. Mutum guda ya sace kuɗin ƙasa da miliyar zai da miliyar, ya kai banki ƙasashen waje je aje da ɗiyan shi da jikokin shi kasi talauci. Des présidents, les France africains là, zaka ga un président qui est plus riche que son pays. Y en a ça ou pas? Les soi-disant démocrates, c'est comme ça ils ont vendu leur pays. Leur peuple sont en train de moisir, de mourir dans les déserts, dan su je su nemi aiki ƙasashen Larabawa ko su tafi Turai. Wa'ansu bisa isa suke mutuwa, wa'ansu a cikin désert suke mutuwa. Saboda wannan talaka nan amana ce, saboda shi kamar iko wannan in aka baka shi, waɗanda can da yawa waɗanda suke shugabanni ba adalai ba, ba su tsammani za su tsaya gaban Allah gobe kiyama, ba su tsammani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. As-sultan ra'in, al-imamu ra'in, al-mar'atu ra'iyatun fi baitiha. Kowa ma responsible ne. Kai shugaba, wannan amana aka damƙa ma. Ke uwar gida, amana aka baki na mijinki, ki kula da shi, ki kare mutuncin shi. Kai miji, amana aka baka ta matarka da 'ya'yanka. Kai imam, kai kowa, kai sultan, kowa ne ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya.
Kowa sai an tambaye shi a bisa kan dépôt kin da aka bashi gobe kiyama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala iya kiran mu ne. Ha? Allah yake cewa mu mai da amanoni zuwa ga ahalinta. Inna Allah ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha. Allah iya cewa mu mai da amanoni zuwa ga ahalolinsu. To wannan shine. To wa'yancan da 'yan demokuraɗiyya ba su damu ba, sai su sace kuɗi, dukiya, gabeji financière, des milliards et des milliards, on va détourner, pensant que babu tashin kiyama, wanda za ka je ka tsaya gaban Allah hisabi shekara kusan 50,000 mutane za su yi a tsaye. Loma jahannama ta farko, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda huɗu. Mutane guda huɗu. Na farko, wanda ya je jihadi fi sabilillahi. Ya je hilin daga, ya kashe kafirai, zai zo Allah ya ce wuta zaka. Ya ce Allah, na je na jihadi fi sabilika. Ya ce ƙarya kake, kai saboda duniya, saboda a ce kai jarumi ne, barde ne, ka je ka mutu, kuma duniya ta shaida kai jarumi ne, don haka tai ka shiga wuta. Na biyu, shugaba wanda bai ba adalci. Adalcin wannan kin Allah ne, siffa ce ta Allah. Sai baka yi adalci ba sai ka zo loma jahannama ta farko. Allah ya baka amana. Sai wanda yake malami, ka je ka yi wa'azi na ko'ina, ka karanta Ƙur'ani an ji. Ka ce Allah ai na yi kaza, na yi wa'azi a duniya, ce ƙarya kake, ka yi dan duniya ce kai shahararren malami ne, ka shahara a duniya, tai ka shiga jahannama. To ba haka ba. Sai mai arziki na huɗu ya ce ai Allah ka bani dukiya, na yi zakka, na kashe, na yi kaza, na ciyar da marayu, na yi da waye. Allah ce ƙarya kake, dan a ce kai mai yi ne kuma kai mai arziki ne, mai dukiya ne. Ka yi a duniya an faɗa an yabe ka, ka ji daɗi, don haka tai ka shiga jahannama. Ka yi riya. Saboda shi ne hatsari na riya. Ita riya wata ƙaramar shirka ce, ita ashirkul asgar ce. To waɗannan duk shugabanni da ba su yi adalci ba, lomal farko na jahannama. Shi yasa shugabanci nadama ne gobe kiyama in baka yi adalci ba. To yau da yawa 'yan demokuraɗiyya suka bar talakawa da yunwa, babu ruwansu. Al'umma su ta ci, babu ruwansu, ta sha, babu ruwansu. To shekara 30 da aka yi, yawanci an yi ta badakala. Sai lokacin da Tandja ya zo, aka fara ganin bulbushi-bulbushi na adalci. Yanzu sai da 'yan CNSP suka zo a moins de 2 ans, ku diba ku ga abin da suka yi accomplir. Fanni na magani, fanni na rayuwa ya fara sakewa a cikin Nijar. Wai ana cikin haka za ka samu waɗansu sun huto, wai har wai suna nema a, wai suna, wai har a tunaninsu a kawo musu demokrasi a yanzu. To kai irin waɗannan est-ce que sun san ciwon kansu da Allah? Sun san ciwon kansu kwa? Ba san ciwon kansu ba. Ba su san ciwon kansu ba. To, wannan shine. To mu dawo maganar wannan ta su waɗannan bayin Allah waɗanda suke Libya ko Algeria suke wahala. 'Yan Algeria diya sun yi ta turo mini. Lokacin da aka yi wannan yaƙi na ake cikin yaƙin Tinzaouaten kin nan, da yawa sun yi ta turo mini suna koke-koke. Da Allah Alhaji Bubakar ka gaya ma shugaban ƙasa ga halin da muke ciki, ga kaza. To su wancan na ji an ce an tura an je an ɗauko su. To waɗannan 'yan Libya yanzu kun ji dai abin da suka faɗi a cikin audio kin da suka turo, saƙo ne suka turo mini a cikin Hausar mu TV. Ga bidiyo, har bidiyo suka yi suka turo, suka ce a turo mini bidiyo kin dan in isar ma shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya ga cikin halin da suke, dan a samu a kuɓuto da su. Me yasa ake ƙulla alaƙa ta diplomasiya? Diplomasi ana ƙulla ta ne saboda abin da wannan ƙasa za ta amfana da waccan ƙasa. Wannan shine principe kin. Principe kin diplomasi kenan na farko. Ana ƙulla ta ne bisa kan buƙata ta rayuwa ta waccan ƙasa da wannan ƙasa. Abin da zai ƙulla alaƙa da waccan ƙasa da wannan ƙasa. A cikin alaƙa kuma akwai abu na mutunci, na darajantawa da sauransu, na waɗannan 'yan ƙasashe da suka ƙulla diplomasiya.
To amma in ke ƙasar guda biki iya diplomasiya ba, ko biki san bayan da zaki ki huddo hakkin 'yan ƙasar ki, ina ruwan wancan ƙasar da ta yi ba ta walakanta su ba. To kenan dole ne wanda yake kai ɗan diplomasiya ne aka kai wannan mission, aka kai ka mission diplomatique, ka ka zamna. Ya kamata a ce aikin ka ka kula da abin da 'yan ƙasar ka suke ciki, ka ji kokensu, ka ji damuwarsu, ka ji wahalarsu. Abin da aka ɗora maka ne, c'est ta responsabilité, c'est pas la responsabilité du président de la République. Parce que le président, lui, il t'a envoyé là-bas en mission. Tu représentes le Niger. Et les Nigériens qui sont là-bas, ils vont venir donc vraiment se plaindre auprès de toi. Abin da ke damun su za su zo su gama. Kenan kai za ka ɗauki buƙata abin da buƙatar su kuma ka je wancan ƙasar ka yi régler kinta. In ba ka iya waɗannan ababen, to ina kake aikin ka? Babu zancen aiki a nan aiki. To yawanci diya suna cewa in suka tayi sai a kore su. In suka tayi, kai ambassadeur ne, babu ruwan kai, dégagez, dégagez. To wannan comportement kin sai mun sauya shi duka, du bas du haut, daga sama zuwa ƙasa, duka sai an saki. Parce que shi révolution da ake yi za ta fara daga sama ne zuwa ƙasa. Haka ne. Dan kenan mutane su gane, yanzu ku diba ai a Niger, duk wanda na ce muku ba wani gwamna da baya aikin shi a Niger. Kuma dukan su Tchiani he da kawo su, ya sa su gaba, ya ce amana ce. Ko wanda aka sa abun wannan na CoLDEFF da sauransu, duka Ƙur'ani aka ba su, kowane ne an bashi. Shi shugaban ƙasa ya sabke a gaban Allah, a gaban mu, abin da muke gani na zahiri gashi ya sabke a gaban mu. Kuma ya ce abin da ke zuciye shi, ya ce shi ne, ya ce wallahi alheri, kuma Allah kaɗai ya san abin da ke zuciye shi, alheri nan da ya faɗi, na yi imani da Allah, Général Tchiani iya sa alkhairi ga Niger. Shi yasa muka tashi muke kama 'yan siyasa nawa suka zo ko abubuwa nawa aka yi, kun gan mu mun huto kamar yadda Ataka ya faɗi. Amma ni na tazarta na Tanja na yi shi, wanda suke nan America sun sani. Na Tanja na tazarta na yi a nan, ni na karanta har wannan muka zo muka yi nan ga mun zo mun yi soutien na Tanja a nan, ni na karanta wannan kin namu na soutien kin takardar. A nan America mun yi saboda na ga wanda yake son ƙasa ta ci gaba. Kenan kun gani aƙida ta tun can bayan da take. 'Yan demokradiyya a can ma suka biyo mu. Ah, il a violé la constitution, waye nace, quelle constitution? Vous allez manger la constitution? Ah, vous allez faire la démocratie avec la faim? Da yunwa za a je a yi démocratie? Ha? Démocratie sai kun zama bulbul. Sai kun samu mahuta. Mu yanzu Niger muna nema ne kawai haraka ta progrès, kuna ga ana yi. Duk abubuwa secteur kinmu ga sunan duka mun an amshi abubuwan, muna so mu yi nationaliser kin arzikin mu, wanda shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani yake faɗi. Yace souveraineté kinan za ta fara ne daga mallakar duka abubuwa da suke namu ne. Ko ba ku ji ba? To don haka na yi imani da Allah, Général Abdourahamane Tiani alkhairi yake so ga Niger. Kuma 'yan Niger da yawa sun san da haka nan, waɗanda ba su sani ba, shi yasa irin waɗanda suke kira kamar Ataka jiya ba Allah da ya huto ke wannan mi, je vais même pas perdre mon temps ne a bisa kan wannan. Mutum duk abin da ke so je faɗi mana, ça fait ton problème. Hein? Who cares? Mohamed. Tao. Da haka 'yan demokradiyya me suka kulla ma mutane? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Si c'est pas la gabegie financière, hein? Délinquance financière iri-iri. Kowanne aka ɗora shi ɗan ƙaramin ɗan mataki, duk inda za a wannan sace kuɗin ƙasa. Talaka suna mutuwa da yunwa, babu karatu mai kyau, babu hanyoyi masu kyau, babu kaza, babu kaza. Ha? Daga cikin shugabannin ƙasar ma wani ya ce a kawai ai wannan uranium kin ma mi ma horon shi take da shi, tausayin mu take ji take saya. Ku da salaire kin kuma sai an muku. Tura sun muku. Ha? Union Européenne take muku salaire, wa ke muku salaire? In zaɓe za a yi, su za su zo su yi financer, su zaɓi wanda suke so su ɗora muku. Shugabannin na 'yan demokradiyya a horon shi ake kiransu, suna hutsari da wando suke zuwa da gudu su je. Ga su nan kuna ga su Tinubu, su wannan Akufo Addo, su waye da gudu suke zuwa su Talon su yi sujida a gaban wannan ɗan ƙaramin yaron Macron. Ƙaramin yaro ne, ƙanina ne, ɗan ƙarami ne. Su je su yi ta sujida da Alassane Ouattara ya yi tattaɓa kunna da shi. To su je suna abin ne, suna sujida. Ya ce to za mu sabke ku. Suna cikin wannan kawai daga nan mu muka furtutume su ma. DGSE kinsu kuna gani. Duka yanzu sun samu gashi da suna. Hal an yi fire kin, an kori shi wannan directeur kin na DGSE. Eh, me DGSE? Yanzu service de renseignement kin Niger ai su da kansu Faransai tsoron shi suke. Dans la sous-région na gaya muku babu wani service de renseignement kamar na Niger.
Wannan kusa a kanku. Da Najeriya da Chad da wani waye, duk abin da suke 'yan CNSP suna da labari. Duk abin da suke mouvement ƙinsa a hannunsu yake. Yanzu ga wannan le satellite da za a halba mu. Duk wani ƙaramin annamimi da yake yawo a nan. Eh, ko hwara ta tashi sai mun ganta. To a shekara 30 wa muku wani satellite? Kun kawo wani idée kin satellite? Aka bar muku yanzu wannan 'yan démocratie waɗanda suke zuwa suke cewa salaire kin kuma kuke tsammani za su kawo muku satellite? Bankokin duniya wannan za su kai na Turai a je a ajiye na yaran su, na wani jikokin su, na haka ne huske sun rarraba rijiya ta mai ta wani waye, abin da suke ne. Shi yasa yanzu suka wawwatsa karnansu da gudu, sai an dawo, dole ne a koma sai da yawo a komo a wannan sai da yawo kimi. Ai babu sai da yawo, horon shi ce sai da yawo fa. Tinubu, kun ga ajiye na kawo muku wannan kin nace za mu shiga kaholondo, ai ban kare ba yau, ba zan iya ba shiga wannan fagagin saboda ina ga kan lokaci na cinye, saboda akwai abubuwa da suke da muhimmanci tunda na Tinubun.